قدره ومقداره عقدة من لساني عليه صلاة الله ثم سلامه تخل لساني الدهر لا أتلجلج. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ɗan takaitaccen tsokaci ne da shawarwari a game da ‘yan uwa bisa abin da aka sa gaba na abin da suka kira shi Quranic Festival. Ina da tsokaci da nake ganin ya kamata in gabatar da shi nima, duk da abubuwa makamantan wannan ni ban fiye yin magana ba, saboda sanannen dalili da mafi yawan mutane sun sani abubuwa makamantan wannan, musamman abin da ya shafi abubuwan gwamnati ke shiga a haɗa da harkan addini tare a yi ko wani abu makamanci a ƙasa, ban fiye magana ba. Dalili saboda ina da jagora wanda da mafi yawan abubuwa yana tattaunawa da ya shafi hali da al'umma ke ciki. To kuma in yayi magana, alhamdulillahi, mu mun yi magana cikin maganan shi kenan, Allah ya saka masa da alkhairi. To amma wannan magana ce zan yi ta akan kaina da ra'ayin kaina da fahimta na bisa ga wannan abin da aka sa gaba da ake kira Quranic Festival. Na farko dai abin da nake so al'umma ta fahimta game da Quranic Festival ɗin nan, a fahimta na ni, wato wani abu ne wanda waɗansu mutane team suka shirya shi da sunan jagororin al'umma, jagororin musulmi a ƙasan nan, wanda kuma a shirinsu ya riga ya yi nisa, ko ka ce ma shirinsu ya riga ya kankama, ba wani abu in ba ikon Allah da ƙaddaran Allah subhanahu wa ta'ala da zai hana yiwuwar wannan abin nasu ba. Sun riga sun shirya abinsu, in banda ma da wani da ake kira ɗan Bello ya fito da abin ya yayata ya yada a duniya, da watakila har zuwa yanzu ma da yawan mutane ba san me ake ciki ba. Watakila sai abin ya zo dab da faruwa sannan al'umma za su ji cewa me ake ciki. To shawarar da nake so in ba da na farko shine al'umma dai ta sani wannan deal da aka riga aka shirya, deal ne ya riga ya nuna. Masu shirya deal sun riga sun shirya kayansu, suna da manufofinsu. Wallahu a'lamu, ba mu sani ba, ba mu hukunci da zuciya, ba mu hukunci da niyya ta waɗanda suka shirya waɗannan abubuwan cewa menene niyyarsu, menene manufarsu cikin shirya Quranic Festival. To amma dai a lalle an riga an shirya wannan abu kamar yadda aka ji daga bakunan da yawan waɗanda suke cikin harkan akabir ɗinta, an riga an ji daga gare su kuma an jijji manufofinsu akan haka, wanda kuma duka maganganunsu na nuna cewa ma shi wato deal ɗin ya riga ya nuna, rana kawai ake jira da lokaci. To ni ina ganin ba abin da ya kamata al'umma su yi ta maganganu da cewa a'a bai kamata ba, a'a ci da addini ne, a'a ya kamata, a'a za a ci da gumin alarammomi, a'a ba a sa alarammomi ba, a'a ba su wane ya kamata su shirya ba, a'a kaza, a'a kaza, a'a kaza. Ina ganin masu shirya abin nan sun riga sun kai gabar da ko duka mutanen Najeriya sun haɗu sun ce ba su yadda da Qur'ani Festival ba, su dai deal ɗinsu ya riga ya nuna. So shawara da ta fara zuwa ƙwaƙwalwa na, wadda wannan ita ce mafi girman ba'isin dalilin da yasa nake so in yi maganan nan, shine ni ina ganin maimakon wannan kace na ce ɗin, al'umma su yi amfani da wannan damar ta Quranic Festival su yi wa ƙasarmu, musamman arewacin Najeriya da halin da ake ciki, a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da wannan damar ta cewa za a tara makaranta Alƙur'ani a mutum kaza da wannan adadin da ake faɗa, to a yi tawassuli da wannan a nema wa ƙasarmu canji daga halin da take ciki. Idan shugabannin da suke kai, ai irin wannan ya taɓa faruwa in ba a manta ba, kamar yadda ake faɗa, wato zamanin shugaban ƙasa na soja da aka yi a baya, ina jin Janar Sani Abacha, wanda ya sa aka yi addu'o'i na cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wa ƙasar nan mafita, a duk wanda za su zama matsala ga suke su suka zama matsala ga ƙasar nan, Allah Maɗaukakin sarki ya gaggauta janye su ya kawo wa ƙasar a ɗauki. To kuma mun ga da aka yi wannan, a mafi yawan mutane a fahimtar su dai an samu nasara, alhamdulillah. To ni ina ganin al'umma su yi amfani da wannan damar su roƙi Allah subhanahu wa ta'ala matuƙar an yi wannan abin. Su wanda suka shirya da niyyar su a bar su da Allah su tabaraka wa ta'ala. Su kuma al'umma da suka ga za su amsa, za su iya amsawa. Domin yanzu misali idan ka ce za a gayyaci alarammomi da yawa ko masu alaka da Alƙur'ani da ma wanda ba shi da alaka da hadda, dan an ce alaka da Qur'ani duk musulmi yana da alaka da Qur'ani. To duk wanda aka gayyata ya zo wurin wannan taron, Ya fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala da cewa duk abin da yake shine matsala a ƙasan nan, Allah Maɗaukakin sarki ya janye mana shi, ko menene. Duk abin da yake shine maslaha, shine zaman lafiya a ƙasan nan, shi zai kawo ƙasan nan aminci, zai samar mata da tsaro, zai samar mata da yanayi mai kyau, Allah Maɗaukakin sarki ya gaggauta kawo mana wannan abin, ko da kuwa da janye, wato ko da da ƙarewar rayuwar waɗansu ashkas ne, ko da da canjawa daga halin da wato canjawa daga gwamnatin da take kai zuwa wata gwamnati daban, ko da kuwa Allah shi kaɗai ya fi mu sanin ta wace hanya ne a zaman lafiyan ƙasan nan da kuma hali na ƙuncin rayuwa zai canju. Allah ne kaɗai ya fi sanin ta wace hanya ne. To in al'umma suka haɗu a wannan Qur'anic festival ɗin da waɗancan mutane suka shirya, suka roƙi Allah da wannan, wallahi Allah Maɗaukakin sarki ba zai kunyatar da su ba. Allah Maɗaukakin sarki ba zai ƙyale daga wannan wato kyakkyawar zuciya ta bayin Allah da suke cikin hali, suke cikin kunci, suke cikin yanayi da wannan hali na musiba ba. Kaga kenan su waɗancan misali sun shirya da niyyansu, kowace irin niyya ce, in ta gari in gairu ta gari, an fi zaton cewa niyya ce ta ƙoƙarin su ma waɗancan mutane taya za su ci gaba da karɓan abu hannun gwamnati. Illa kawai inda damuwar take da matsalar shine wato haɗawa da Alƙur'ani, haɗawa da Alƙur'ani. Ɗazu ina gaya masu ƴan uwa ina cewa wato babu mafi girman abun mamaki kamar da sunan addini wanda ake wa kallon malamin addini ya yi shirya drama, ya shirya fim. Abin da nake nufi da fim ko drama shine abin da zai samar wa kanshi wata maslaha, amma ya haɗa abin da Alƙur'ani, zancen Allah Tabaraka wa ta'ala, ya haɗa da Alƙur'ani. Ko da yake a ƙasar mu an saba shirya irin waɗannan abubuwan, Allah Maɗaukakin sarki ya sauke. To amma dai shiryawa in ya zama manufarsu ita ce don samawa kansu wata maslaha, wanda kuma gaskiyar magana biri yayi kama da mutum, biri yayi kama da mutum. Wa'annan tim ɗin da ake kallon su a matsayin wakilan jagororin al'umma ta ɓangarori daban-daban, in ka ji gwamnati ta ce ta yi taro da malamai, to hoton waɗanda zaka gani dama sanannu ne, wasu tim ne, wane ne daga ƙungiya kaza, wane daga ƙungiya kaza, wane daga jama'a kaza, wane daga jama'a kaza. Waɗannan fiskokin su ne gwamnati take mu'amala da su a matsayin mene? A matsayin malaman addini a ƙasa. Wanda kuma mun sani idan haƙiƙanin malaman addini ake nema a ƙasa, ba ko ɗaya cikin waɗannan mutane, babu ko ɗaya cikinsu. To ni dai shawara ta a harkan Qur'ani Festival ɗin nan, ina kallon wato duka mu mai da wuƙaƙenmu na cewa za a ci da addini, za a yi wasa da Qur'ani, za a yi wasa da kaza. Mu talakawa ko su talakawa wanda za su halarci wurin suke ganin za su iya halarta. Kamar yadda na faɗa a baya cewa yanzu in ka ce ka gayyato ma abota Alƙur'ani ko musulmi zuwa Abuja zuwa wannan taron, watakila wani ka ɗau 50,000 ka bashi, wani ka ɗau 30 ka bashi, wani an ɗau 100,000 an bashi, kowa dai da gwargwadon girman shi, da gwargwadon rigar shi, da gwargwadon sunan shi, da gwargwadon abin da Allah ya tsara zai samu. Wani watakila zai samu miliyoyin kuɗi sakamakon wannan deal ɗin, wani zai samu dubu ɗaruruwa, wani zai samu kaza, wani zai samu kaza. To wani in ba ta haka waɗancan manyan sun shiryo deal, shi kuma yana na ƙasa, shi ma ɗan abin da ya gangaro ya samu. Wani in ba ta haka ba ya taɓa samu wani abu ba. Wani kuma watakila bai taɓa zuwa Abuja ba, albarkacin wannan taron da aka kira shi da Qur'ani Festival, wani zai shigo Abuja, wani zai kwana a Abuja, wani zai kwana a hotel, wani zai samu 10,000, 20, 50, 100, 200, 500, miliyan 1, miliyan 10, miliyan 100, har zuwa kowa da gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara masa zai samu. To kaga in ka ce kar a yi, to shikenan duka waɗannan da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara sai ta wannan hanyar ne za su iya samun wani abu, kenan kaga sun rasa. Saboda haka ni ina kallon maimakon a ce kar a yi, mu musuluntar da abin. Idan wasu sun siyasantar da Alƙur'ani, sun siyasantar da al'umman musulmi, sun wannan, to a yi. Amma in an yi, su talakawan da za su halarci wurin su halarta da niyya mai kyau. Niyya mai kyau shine Allah ya kawo mana canji. Idan yadda ake faɗa ne cewa waɗanda suka tsara sun tsara don su yi wa gwamnati campaign, ko sun tsara don su karɓi kuɗi hannun gwamnati, domin ɗayan abu biyu ne ake zato, ko da yake dai duka zato ne kamar yadda nake faɗa, inna zanna la yughni min haqqi shay'an kuwa, zai iya zama gaskiya, zai iya zama ba gaskiya ba. Ana zaton ko dai gwamnati ta tsara wannan abin don a mata campaign na 2027, ko kuma su waɗannan team ɗin a Kabiru ɗin Sun tsara wannan domin maslahar kansu. Idan ku haka ne, duka ɗayan wannan biyun ne, to fa la haula wala quwwata illa billah. Domin duka babu, wato duka aniyansu da tsarinsu babu alkhairi a ciki. In dai har wannan yanayi da halin da al'umma take ciki ba za a samun mata mafita ba, ba za a samu, wato ba za a zauna a yi addu'a ta gaske da tawassuli da ayyukan alkhairi na gaske ba, har yanzu akwai waɗanda a cikin al'umma tunaninsu su yi amfani da halin da ake ciki su sama wa kansu wani abu na maslahar kansu. In dai haka ne kuwa, to lallai lallai hakan ya nuna halin da muke ciki a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, wallahi ba mu tashi fita daga wannan halin ba. Ba mu tashi fita daga wannan halin ba. In dai har haka waɗanda ake kallo a matsayin jagorori suke shirya abu da ɗayan waɗannan niyoyin guda biyu. Mun sani al'umman ƙasar nan ba ta taɓa shiga ƙunci, ba taɓa shiga musiba, ba taɓa shiga bala'i kamar a wannan gwamnatin ba. Kuma mun tabbata babban abin da ya kawo wannan gwamnati mafi girma shine amfani da sunan Muslim Muslim da aka yi, ko cewa musulmi musulmi, wanda wasu suka taso daga ɗaya ɓangare cewa to tunda an ce musulmi musulmi, bari su su yaƙi Muslim Muslim ɗin, wanda wannan ya sanya wannan hamasar da wannan kishin musuluncin ya sanya al'umman musulmi kuma suka tashi suka yi ca, suka ce to su kuma sai sun kare kima da daraja da kwarjini na addinin musulunci. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya taimaka wannan Muslim Muslim ɗin ta kawo wannan gwamnatin da ikon Allah. To kaga in har irin wancan deal ɗin da aka yi na Muslim Muslim aka kawo wannan gwamnatin don biyan buƙatar waɗansu da sunan malamai, idan irin shi ne za a yi a wannan, to lallai al'umman da suka jefa mutane cikin halin da ake ciki ba su shirya samarwa da wannan al'umma ɗin a mafita ba. Saboda haka ni shawara na kenan ga al'umma na wannan deal ɗin da waɗannan mutanen suka shiryo shi da sunan Quranic Festival. Sannan zan yi amfani da wannan dama, su kansu waɗanda ake kira malamai a ƙasar nan a yanzu, ma'ana wanda a gwamnatance da siyasance ake kallon su a matsayin malamai, ko tim ne da ake kallon su a matsayin malamai na jagorori daga ko ina, daga can an ɗauko ɗaya, daga can an ɗauko ɗaya, daga can an ɗauko biyu, daga can an ɗauko biyar, sun haɗu wai su ne tim ɗin malamai. Ina ba su shawara. Ina ba su shawara. Shawaran da nake ba su shine, in suna so su tsira daga mutuncinsu, su tsira da mutuncinsu a wajen al'umman da suke ikirarin suna jagoranta, to su riƙa mu'amala da 'yan siyasa da takatsantsan. Duk abin da zan faɗa sun fi ni sani. Inda na hango mataki ɗaya, to sun hango ɗarinsa, sai dai su ƙi amfani da shi. Su kalli irin zubewar mutuncin da da'irar masarautun musulunci suka yi, wanda ake kiransu da masarautun gargajiya a idan 'yan siyasa da idan duniya. Yanzu wa inda ake kira da sarakunan musulunci, sarakunan gargajiya a ƙasan nan ba su da kima a idan 'yan siyasa. Saboda mene? Saboda damalmala hannunsu cikin harkar siyasa da suka yi. Damalmala hannunsu da ya zama da su ake komi, suna da ta cewa a cikin zaɓuwa ne, a baruwa ne, kamfen, taimakon jam'iyya kaza da sauransu, wanda wannan shi ya zubar da mutuncin masarautu. Yanzu ake cikin halin da ake ciki, kowane ɗan takarar gwamna yana da nashi sarkin da yake Allah Allah in ya ci sarkin sa wane, ko dai wanda yake kai ko kuma wani daban da yake tunanin in ya hau ya cire wanda yake kai ya ɗora. To su ma malamai su aka nufa yanzu, dan sarakuna an gama da su, malamai su aka nufo yanzu, kuma su aka nufo, ma'ana su ne target, wanda kuma ana kallon malamai a asali ba masu faɗa wa al'umma su ji kamar malamai, kamar malamai, domin ba wani a ƙasan nan, ba wani a musulmi a ƙasan nan ko a wata ƙasa da ba ƙasan nan ba wanda baya ƙarƙashin sauraron wani malami. Babu shi, ba wani mutum ɗaya wanda zai ce ni ba ƙarƙashin kowane malami nake, babu shi. In kai ɗan ɗariƙa ne, to dole kana da wani cikin shehunan ɗariƙa ko jagororin ɗariƙa wanda kake sauraron maganan shi. In kai ɗan izala ne, ko ta wace ɓangare cikin izalolin, dole kana da wani wanda kake sauraron ta cewan shi. In kai ɗan Kala Kato ne, akwai shugabannin ƴan Kala Kato, dole kana da wanda kake sauraron shi. In kai ɗan shi'a ne, dole kana da wanda kake sauraron shi. In ma irin masu cewa mu ƴan ba ruwanmu ɗin nan ne, akwai masu cewa mu ƴan ba ruwanmu ba ma kowace ƙungiya misali, to shi ma yana da mai ce mashi yi bari, ba na yana da wanda yake saurara. Saboda haka su ƴan siyasa suna da tarkonsu da suke kama kowane irin gaba na shugabancin al'umma da shi. To waɗannan da ake kallo a matsayin malamai a gwamnatance aka naɗa su a matsayin jagororin al'umma, da su ne da ku ne waɗannan 'yan siyasa suke amfani domin cimma tasu buƙatar, ku kuma sun maida ku kamar kaji suna watsa muku. Saboda haka duk mai so cikin waɗannan malaman ya tsira da mutuncinsa, to ya yi mu'amala da waɗannan mutanen da taka tsantsan. Abin gudu shine kuma an taho wurin, shi abin gudun da zan faɗa, an taho inda mutuncinku zai zube a wajen waɗanda kuke wakilta, kuke jagoranta, tare da mutuncinku dama ya zube a wajen su wannan 'yan siyasan kaɗai. Su sun ɗauke ku a matsayin wato waɗanda suke amfani da ku wajen isar da saƙonsu don biyan buƙatarsu na duniya, don biyan buƙatarsu na duniya. Saboda haka dai ina ganin gaba ce da nima ya kamata in fiɗi ra'ayina a matsayina na ɗan Najeriya, kuma an kira abin da harkan Alƙur'ani, kuma alhamdulillah ina ɗaya daga cikin ma'abota Alƙur'ani, to ina ganin lallai lallai ina da abin faɗa. Saboda haka wannan a taƙaice shine shawara na, amma ba laifi ba ne misali idan da kyakkyawan niyya aka shirya a kira abu da Quranic Festival. Dan me festival? Shine kaman ka ce ihtifal ko Eid ko wani abu makamanci. To kaga in idin Alƙur'ani aka ce bari a yi idin Alƙur'ani yau a nuna girman Alƙur'ani da ɗaukuwar Alƙur'ani da mutuncin Alƙur'ani a duniya, wannan abu ne mai kyau. A yi idin Alƙur'ani ko a ihtifal na Alƙur'ani, domin Allah Maɗaukakin sarki ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya gaya wa al'umma cewa da Alƙur'ani da shi Annabi Muhammad wa huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba wani abin da ya kamata al'umma ta yi alfahari, ta yi murna, ta yi taro, ta yi dukkan jin daɗi kamar waɗannan abubuwan guda biyu, Alƙur'ani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To in kaga kenan inda kyakkyawan niyya za a shirya wani abu a kira shi Quranic Festival, wallahi abu ne mai kyau, abu ne mai kyau. To amma dai daga dukkan alamomi sun nuna wani deal ne, wata manufa ce ta waɗansu mutane. Wannan ba mu shiga zuciyarsu ba, amma dai daga dukkan manufan, saboda me? Saboda ai irin wannan ba yau aka fara ba. Sannan kuma har yanzu idan Alƙur'anin ake so a yi ma'idi, a yi tawassuli da shi domin samar da mafita daga halin da ƙasa take ciki, to ai akwai ma'abota Alƙur'ani na gaskiya, akwai ahlul Qur'an sanannu, akwai makarantun Alƙur'ani sanannu a ƙasan nan, akwai jagororin Alƙur'ani sanannu a ƙasan nan, akwai ƙungiyoyi ma da sunan ƙungiyoyi, rijistar ƙungiya wanda gwamnati ta san da su a matsayin ƙungiyoyin ma'abota Alƙur'ani, akwai tsangayin Alƙur'ani sanannu a dukkan jihohin arewacin Najeriya da makarantun Alƙur'ani da komai na Alƙur'ani. Kaga kenan in haka ne su ya kamata a nema a tattauna da su domin shirya wani idi ko wani ihtifal da ya shafi Alƙur'ani, ba waɗanda kana iya cewa alaƙarsu da Alƙur'ani kaɗai bai wuce sunan, wato bai wuce a suna. Abin da nake nufi a suna, a matsayin waɗansu shugabannin ɓangarori na ɓangarorin al'umma ba. Gaskiyar magana, da yawan waɗanda muka gani muka ji cewa su ne suke jagorantar wannan al'amarin ba su da alaƙa da Alƙur'ani da sunan masana Alƙur'ani ko makaranta Alƙur'ani. Wannan kenan. Sannan kuma in an ce to ai wannan taro taro ne za a yi na haɗin kai, na haɗin kan al'ummar musulmi, kowane ɓangare su zo, kowane ɓangare su zo. Wallahi lallai haɗin kai abu ne mai kyau, abu ne mai asali, abu ne wanda shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai yi murna, zai yi farin ciki da haɗin kan al'ummar musulmi, wanda kuma shine kiraye-kirayen mafi yawan malaman da suka nufi Allah tabaraka wa ta'ala cikin al'amuransu. To amma tuntuni me yasa ba a tashi kiran al'ummar musulmi don haɗin kai ba misali, sai da ya zama an haɗa da siyasa ko da 'yan siyasa, ko an haɗa da wani abu da ya shafi karɓan kuɗi daga hannun gwamnati ko karɓan kuɗi daga hannun waɗansu jami'an gwamnati? Kai ka san kenan ba haɗin kan ake nufi ba. Sannan kuma idan haɗin kan da gaske shi ake nufi, to ai ba wannan ne mataki na farko da ya kamata a fara takawa don samarwa da al'ummar musulmi haɗin kai ba. Matakin farko shine matakin kafirtawa a daina, matakin mushrikantar da musulmi a daina, matakin bid'antar da musulmi a daina, Ballantana ma har ta kai ga matakin ɗaukar makami. Saboda haka dai ni ina ganin ya kamata al'ummar musulmi, a taƙaice dai na yi magana da yawa, na so magana ta zama 'yan mintuna kaɗan, amma dai a taƙaice abin da nake so in isu zuwa gare shi shine masu deal ɗin nan dai deal ɗinsu ya riga ya nuna, kuma ba wanda zai hana su shirya wannan deal ɗin da tabbatar da deal ɗinsu. Ko an ƙi ko an so, sun riga sun shirya deal ɗinsu. Shi ya sa ma da ɗan Bello ya fitar da clip ɗinsa suka yi ta fitowa suna karewa. To tun da ku haka ne, me ya kamata mu yi? Mataki na gaba da ya kamata mu yi kaɗai, waɗanda za su halarci wannan taron su halarci wannan taron da niyyar Allah Maɗaukakin Sarki ya kauda mana matsanancin hali da ake ciki na kunci, na yunwa, na fatara, na rashin tsaro a ƙasa, ya kawo mana canjinsa, ko da da kauda waɗansu al'umma ne da kawo waɗansunsu. Allah ne ya fi sanin ta hanyar da hakan zai faru. Abu na uku da magana na ya ƙunsa, ina mulakkas ɗin abin da na faɗa ne gaba ɗaya. Abu na uku shine ina ba waɗanda suke kiran kansu da sunan jagororin al'umma na ɓangarorin al'umman musulmi shawara su yi taka tsantsan da 'yan siyasa. In ba haka ba, za a wayi gari lokacin da za su rasa ƙimarsu a wurin jama'an da suke jagoranta, yaro ɗan ƙarami kawai ya saka waya a social media ya kukkunduma musu zagi, ya cin musu mutunci, kuma ya kwana lafiya lau. Kaga ba mutunci kenan. Wataƙila kuma daga jama'a su ɗin yake, kamar abin da ke faruwa kenan yanzu. Saboda haka su kiyaye mutuncin su, ragowar abin da ya rage na mutuncin su 'yan siyasa ba su zubar musu ba irin yadda suka zubar ma sarakuna. Ina ba su wannan shawaran cewa su daina amfani da maslahansu da dan biyan bukatan kansu. In ba haka ba, 'yan siyasa za su kai su su baro, domin 'yan siyasan za su ci gaba da amfani da su, suna ba su abin da suke so na kuɗi, su kuma su zo su ci gaba da tallata waɗannan manufofin na 'yan siyasa. Kwanan nan abubuwan da muke ji marasa daɗi, wasu daga cikin 'yan siyasa suna ƙoƙarin ba da kariya da mutanen da suka zama matsala a ƙasar nan yau a waɗansu jihohi, su ne mutanen wato kidnappers ko banditry da sauransu. Wasu sun fito da sunan siyasa sun yi amfani da wasu matasan malamai ko wasu ƙananan malamai da ake kallon su a matsayin malamai second class malamai kenan nake nufin, ba a kabiru mujrimi haɗin ba, suna amfani da su wajen su yi amfani da mimbarorinsu na huɗubobi da wa'azozi su nuna cewa wai waɗannan 'yan ta'adda ɗin wai suna ba wai kamar laifi aka musu suka fito suna ramawa misali. To kaga kenan 'yan siyasa kawai sun maida jagororin al'ummar musulmi karan bara ɗinsu da su za su yi amfani wajen biyan buƙatar su. Su manya wanda ake ganin manya ne, a kira su a bila, a kira su a manyan ofisoshin gwamnati, a ba su manyan maƙudan kuɗi, ku ce wa al'umma kaza, ku tara mana al'umma mu a ce kaza, ku ce muslim muslim, ku yi kaza kaza. Su matasan malamai wanda ake gani, wanda aka fi kiransu da malaman social media misali, su ma kowane ɓangare akwai su. Su kuma kawai shi kenan wani mutum ya taso daga wani ƙauye ko daga wani gari ya zo ya tara su, ya ce shi ma ga manufarsa, ga abin da yake so, ya tara su, ya ɗau kuɗi 50,000, 100,000, 200,000, ɗan kuɗin da la yusmin wa la yughni min ju'in, ba zai musu komi ba, su karɓa kuma su je su ci gaba da isar da wannan manufa tashi. In aka haka, an zubar da kimar malinta, an zubar da kimar addinin musulunci. Kuma mafi hatsarin wannan shine mutum zai rayu cikin saɓan Allah a rigar addini. Mutum zai rayu yana kallon a rigar addini, mutane suna mashi kallon mutadayyin, suna mai kallon jagora a addini, amma a wurin Allah subhanahu wata'ala mai saɓo yana shan jinin waɗanda yake jagoranta, waɗanda yake amfani da sunansu. Allah ya sawaƙe, Allah maɗaukakin sarki ya samar mana da zaman lafiya a ƙasa, ya samar mana da aminci. Allah maɗaukakin sarki ya sanya idan wannan abin mai yiwuwa ne, wannan deal ɗin da waɗannan suka shirya, to Allah maɗaukakin sarki ya sa al'umman musulmai muminai talakawa waɗanda suke cikin kunci, Allah maɗaukakin sarki ya kalli zukatan waɗanda za su halarci wannan wurin, ya canja mana halin da ƙasar nan take ciki, albarkacin Alƙur'ani, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su kuma waɗanda suka shirya wannan, in sun shirya da mummunan nufi dan manufarsu, shine mummunan nufin da nake nufi, dan maslahar kansu da kansu, to Allah maɗaukakin sarki ya shirye su, Allah ya sa su gane, Allah ya sa su gane. Kuma yadda suke amfani da waɗanda suke amfani da matsayinsu na jagororin al'umma, Allah maɗaukakin sarki ya sa su fahimci cewa suna shan jinin waɗannan al'umman da suke amfani da sunansu ne, suna shan jininsu, suna shan guminsu. Allah maɗaukakin sarki ya samar mana da Da mafita a ƙasar mu, musamman arewacin Najeriya, yanayi da ake ciki. Allah ya kauda mana, Allah ya samu mana da aminci, Allah ya samu mana da rayuwa wadda take mai masauƙaƙiyar rayuwa. Allah maɗaukakin sarki ya kalli zukatan waɗannan talakawa da raunanan mutane da suke cikin halin kunci, ya samu mana da mafita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.